Ya faɗa. Wallahi wannan hukunci ne na Allah tun daga duniya har lahira. Annabi ya ce za a wayi gari a samu shugabanni suna zalunci kuma suna ƙarya. Annabi ya ce faman dakhala alaihim, duk wanda ya shiga wajensu, wa sadaqahum, ya ƙari ya gaskata ƙarerayin da suke yi cikin jagoranci da suke wa al'umma, bi kazibihim, ta hanyar ƙarerayinsu, wa a'anahum ala zulmihim. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa kuma mutum ya taimake su akan zaluncinsu. To ga sako zuwa ga 'yan kamfen daga manzon Allah, ga sako zuwa ga 'yan kalare, zuwa ga 'yan sara suka, zuwa ga matasa. Annabi ya ce duk mutumin da ya taimaki azzalumin shugaba bayan ya san cewa ba yi da wani hadafi na taimakon talakawa sai zalunci, manzon Allah ya ce a baka bakar bushara. Annabi Muhammad ya ce falaisa minni walastu minhu. Annabi Muhammad ya ce ba ka ba ni, ni ma ba ni baka. Ka yi bara'a da manzon Allah. Ba ana cewa Allah ya sa mu ga annabi ba? To kai ko ganin shi ba za ka yi ba, domin ai ganin annabi ba shine tsira ba. A'a, ka bi annabi ka gan shi a lahira ka tsira. To kai ko ganin shi ba za ka yi ba, dan annabi ya ce ba ni ba ka, kuma ba ka ba kai ba ni. Duk wanda ya daga posta na wani azzalimi ya ce sai ka yi, ka faɗi ƙarere alhali bai yi ba, ka ce ya yi, ka ce ma a yi masa uzuri ga dukkan abin da ya na zalunci, ka ɗauki laifin ka ɗora akan waɗanda ba su ne da haƙƙi akan responsibility na shugabancin ba, ka yi yaudara saboda kawai an biya ka, to ka sani ka cire banka na lahira. Don manzo Allah ya ce ba shi ba kai, kai ma ba ka ba shi. Wannan magana ba daga wajena take ba, magana ce daga wajen Annabi Muhammad. Kuma magana kuma ta dace da faɗin da Allah da ya ce wala tarkanu ilal ladzina zalamu. Wai na faɗa wannan magana satin da ya wuce, wani da ya ji na ce har direban da yake tuka motan azzalamai yana cikin wuta, sai ya ce malam hadda zan karyata ka, sai na ji ka jawo aya, sai na yi shiru. To da ya ji aya kawai sai ya shiru, ya san ba magana ta bace, maganan waye? Magana Allah ce. To Allah ya ce, manzon Allah ya ce walam wa man lam yadkhul alaihim, duk wanda bai shiga cikin inda azzalamai suke ba, walam yu'inhum, kuma bai taimake su akan zalunci ba, ala zulmihim, akan zaluncin su, fa huwa minni wa ana minhu. Annabi ya ce kai nawa ne, ni ma naka ne. To Allah ka shaida, wallahi ba mu ba azzalamai, kuma ba mu ba taimakon azzalamai, kuma ba mu ba yi wa azzalimi campaign, kuma za mu yaƙi duk wanda ya zalunci iya ƙarfinmu, kuma za mu yi iya ƙoƙarinmu don mu nuna cewa ya wajaba azzalimai su gyara halinsu. Amma za ka yi mamaki mutumin da za a wayi gari inda za ka ba shi biro da takarda ya irga maka local government guda nawa ne mutane ba sa iya zama a cikinta, an kore su, matsalar tsaro ta sa an tada gidaje da yawa, garuruwa da yawa. Mutane nawa ne a Najeriya ba sa iya ci su ƙoshi? Mutane nawa ne a Najeriya suke kwana cikin duhu ba wutar lantarki? Mutane nawa ne a Najeriya ba sa iya biyan kuɗin makaranta wa 'ya'yansu? Mutane nawa ne a Najeriya ba sa iya zuwa asibiti su biya kuɗin magani? Nawa nawa za ka irga? Wannan lissafin fa ba zai taɓa lissafuwa gare ka ba. Amma tare da haka ɗan majalisar da yake wakiltan ku bai komai ba, gwamnan ku bai komai ba, shugaban ƙasa bai komai ba. A wayi gari kai talaka, saboda an baka ₦50,000, kai ne za ka fito ka kara zaluncin wanda ya saci biliyoyin kuɗi. Ai a mahaukata babu mahaukaci kaman ka, kuma babu taɓaɓɓe kaman ka, don ka sa hannu akan ɗorewan zalunci. To kar ka yadda da wannan. To shi yasa kun ga wannan hadisin? To bari mu yi wata magana a nan.
Yanzu muna tunkaran 2027, kuma kowane malami yanzu saƙonsa ya karkata zuwa ga shugabanni, kowa da irin kiran da yake yi. To mu bari mu kira zuwa ga mu shugabanninmu na arewa. Duk wani shugaba tun daga kan ministoci har zuwa kan gwamnoni, har zuwa kowane irin mukami da mutum zai riƙe a cikin wannan gwamnati da yanzu kuka dunkule kuka haɗu a waje ɗaya, kuke so ku nuna matsayarku kan cewa ko da ba a yi wa arewa komai da addini ba, ko kuna ganin ya cancanta a saka ba mu wannan shugaba second chance. To ba fata muke muku ba, kuma ba muna muku baki ba ne. Kun ga halin da El-Rufai yake ciki, to dukkaninku ɗaya bayan ɗaya sai kun shiga wannan halin. Ba baki muke muku ba, amma ku ƙara yin nazari game da makoman arewacin Najeriya. Shin wannan mutumin ya cancanci ya ci gaba da mulki ya ceci arewa? Idan ya cancanta, to sai ku nuna mana jiya mai yi wa arewan wajen abin da ya shafi matsalar tsaro. Ku faɗa wa kanku gaskiya. Ku daina yaudaran mutane da kuɗaɗe, kuna kiransu kuna ba su kuɗaɗen da la yusmin wa la yughni min ju. Malam Tijjani Yusuf Guruntum, Allah ya gafarta masa ba dan ya mutu ba, ya ce duk wanda ya amshi abin hannunsu to ya tabbatar sai ya yi ciko. Wannan kuma ka'ida haka take. Wayanda suka ansa wannan wancan karan ma yanzu a cikin cikon suke. Domin kuwa idan ka je wajen shan mai za ka tadda ciko a wajen. Idan ka je siyan shinkafa za ka tadda sai ka yi musu ciko. Kai siminti wannan da za a siya, nawa ake sai da siminti? 12,000. To 5,000 da yan kai yana tafiya asusun gwamnati ne in baka sani ba. To cikon ka zai biyo ta wajen. In ma bai biyo ta wajen ba, zai biyo a cikin gidajen haya, zai biyo a asibiti, cikon nan zai biyo a transportation da kake hawa mota in baka da mota. To anan ne za ka yi cikon naka. Bayan ka biya su abin da ka karɓa, to sai ka yi wa wala sai ka musu ciko. Wannan magana na Malam Tijjani Yusuf Guruntum, mai hankali ne zai iya ni nazari ya gane zurfinta. Amma mu yanzu kiran mu ba ga talakawa ba ne, ai mun gama da talakawa tun satin da ya wuce. Mun kuma hau kan malamai ko? Ta yanzu da shugabannin arewa muke. Ina irin su mai girma Nuhu Ribadu, ina irin su Matawalle, ina irin gwamnoni da muke da su tun daga gwamnan Katsina har na Zamfara. Duk kuna jin mu, kuma wallahi mun san saƙonmu na isa gare ku. Shin kun aminta har cikin ranku cewa idan mutumin ne ya zarce zai ceci arewacin Najeriya daga cikin halin da take ciki? In kun ce eh, to ku gaya mana wani shiri aka yi shekara 4 da ya wuce. Domin wanda zai yi gini, to ana iya gane alaman zai yi gini idan ya sawa foundation. To muna so mu gawa wannan foundation din. Mu ba ma inkarin sa, ba ma kin sa, ba ma cewa ba zai zarce ba. Ko kun ji na faɗa? Amma dai muna so a ba mu evidence, main reason nawa. Haka na wuce wata rana, na je wani shago, kawai sai na ji wani yana ɓaɓatu, wala Allah bai rabe ne, sai yake cewa ‘yan arewa sun yi shekara 8, ya kamata a bar wannan ma yawa shekara 8. To idan haka ne tsarin yake, da shi kenan sai a soke shi shi zaɓe ya zama shekara takwas takwas ake ko? Sai ya zama in kudu ta yi shekara 8, to sai a bari zaɓe ya zama tsakanin wa ‘yan arewa da ‘yan arewa. Haka in mun shekara 8 su ma sai a ba su. Ba shi ne tsarin ba? To amma cewa aka yi shekara 4, idan an ga kayi abin kirki, to sai ka zarce ka yi nawa? Ka yi 8. Idan baka yi abin kirki ba, sai a sallame ka, sai a kawo wanda zai yi abin kirki. Dama an gwada ka ne a ga za ka iya ko ba za ka iya ba. To muna kira zuwa ga wa'annan jagororin namu Wa'innan manya-manyan 'yan siyasan namu, muna so mu ji dalilanku, kuma ba mu za ku gaya ma, ku gaya wa talakawa. Shin da kuke tare da wannan tafiya 100%, shin wace riba muka samu a matsayinmu na 'yan arewacin Najeriya? Sannan kuna da amincin za ku tsira ku kanku? To mu je zuwa da na gaba ake ganin wa. To dama ai abin ton ton by ton ne. Idan har wannan manufofin nasa ya tabbata ta inda yake nuna wariya wajen kwashe manya-manyan abubuwa ya mai da shi yankinsa, to muna tabbatar muku ba baki muka yi muku ba. Idan ya zarce, to abin zai komo kanku ne, ma'ana yaƙin zai dawo zuwa gare ku ne. Ba baki muke yi ba, amma muna kiyaye, muna roƙon Allah, Allah ya kiyaye, Allah ya sa ku dawo cikin hankalinku. To shi yasa wannan jawabin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato wa anhu annabiyim annu man a'ana zaliman sallata sullita alaihi, duk wanda ya taimaki azzalimi to za a ɗora azzalimin a kansa. Sa'id bin Musayyib yake cewa la tamla'u a'yunakum min a'wani zalama, kar ku yadda ku yi ido biyu da wa'inda suke taimakon azzalimai, kallon su ma kar ku yi, illa bi inkari min qulubikum, sai me, sai fa tare sai kun nuna kuna kyamarwa abin da suke a cikin ranku. Satin da ya gabata ba na faɗa cewa an yi taro a Kaduna ba, an gayyaci wasu malamai, haka ne ko ba haka ba? Kuma na yi magana mai zafi, na ce duk wanda ya tsargu da shi nake yi, to akwai wanda sun tsargu, kuma tabbas da su nake yi. Sun kikkira wanda za su kira a kira na amin faɗa, maganganu na sun yi zafi, amma dai gaskiya na faɗa. Amma ya kamata a gaya musu uzuri. Daga cikin uzurin da na ji, kasa Allah ni har yanzu ban kama sunan kowa ba. Daga cikin uzurin da suke faɗa a musu shine su abin da yasa suka je wajen shine su sun je neman wa kansu mafita ne. Dalilin su shine a yan Najeriya ko kayi gwagwarmaya a kansu, kun ji magana da na yi lasko, ko kayi gwagwarmaya a kansu, su ba ma ta gwagwarmaya suke ba. Ma'ana 'yan Najeriya ba su shirya su nema wa kansu mafita a cikin halin da suke ciki ba. Shine dalilin da yasa su suka tafi, tunda kasa ba za ta gyara ba, to su bari su je su nemo wa kansu wa tasu mafitar. Dala wannan hujja ne? Kaga ai ba hujja ba ne. Amma ni ai abin da na faɗa shine ni ba zan ɓata lokaci na in gwagwarmaya na a mutu ba akan wa, akan 'yan Najeriya ba. Sannan ni ba zan je taron azzalamai a haɗa kai da ni ba a cucuwa, a cuci al'umma ba. Allah ba haka na faɗa ba? Haka ya kamata matsayinsu ya zama ko ba haka ba? Sai suka ce su sun tafi ne. Da Allah ya tashi kaskanta su, da aka je aka fitar da kuɗi da za a bayar, amma wasu alkawarin miliyan 1, wasu an musu alkawarin miliyan 2, wasu an musu alkawarin miliyan 3. Wasu daga cikinsu da ƙyar suka tsira da 140,000. Kaji sakamako na ɗaya da Allah ya musu. Domin kowace jiha an fitar da naira miliyan 30 30 ne. Kaga duka idan ka tattara kuɗin da ita wannan mata ta tafi ta je, jadawalinsa ya tattaru wajen miliyan 600 ne. Kowace jiha an ware mata nawa? Miliyan 30. A kowa inda aka ware za a ba su miliyan 1. So da aka ware kuɗin wasu suka yi rubda ciki a kai, kuma aka wulaƙanta malamai, aka haɗa su da 'yan casu waje ɗaya, da karuwai da 'yan daudu duka a waje ɗaya aka haɗa su. Kana jin kiɗa na tashi, ga malamai da rawani a wajen. An tozarta su ko ba a tozarta su ba? Dan Allah ya kamata haka rayuwar malamai ya zama haka? Mu dai ba su wakilce mu ba, sun wakilci kansu ne. Kuma ba su bata mana suna ba, sun bata wa kansu suna ne.
Ba su ci amanan ba, sun ci amanan kansu ne. Wa ma zalamuna walakin me kanu me anfusahum yazlimun. Amma dai maganganu na sun yi zafi. Dala maganganu na sun yi zafi? Ai ba su yi zafi ba ko? Amma muna nan da kuma karanta aka ce Ibn Abbas ya ce kar a yi wa, ya ce kar a sassauta musu. In ji wa? In ji Ibn Abbas. A cikin maganganun da ya yi wajen fassara wannan aya ya ce me? Wala tamilu kullal maili fil mahabba. Ibn Abbas ya ce kar ku yadda ku karkata zuwa ga azzalamai cikin sonsu. Walinul kalam, walinul kalam, kar ku yadda ku sassauta harshe akan azzalamai. Da ka ga na yi zafi, ka ga na da hujja ko? To me yasa za ga laifi na? Ko kai ba karanta wannan fassarar ta Ibn Abbas ba ne? A'a, wanda ya tafi wajen ni ban, akwai wanda ya je wajen shi bai yarda da zaluncin ba, amma shi ya je neman nashi ne. Amma shi har ga Allah a ransa bai yarda ba, kuma bai tare da su, amma ya je ya karɓo me rabansa. Wannan kuma hukuncin shi daban, hukuncin shi daban. Shi kaga bai cikin masu taimakon wa azzalimai, amma dai ya dan ba da wani kaso kaɗan ko, tunda ya ƙara wa taron yawa. Wannan kaga karatu ne mai faɗi. So idan muka koma cikin maganan, Sa'id ibn Musayyib ya faɗi wannan magana, ya ce idan kuka yi ido biyu da azzalimai ba ku yi inkari game da zaluncinsu ba daga zuciyanku, li alla tahbida a'malakum, ya ce ina jiya muku tsoro kar aikin ku ya lalace. As-saliha, aikinka na ƙwarai, dalilin wayannan mutanen duka rusa aikinka. Wa qala Makhul, Makhul ya ce ad-Dimashqi yana cewa yunadi munadi yawmal qiyama, za a yi kira, mai kira zai yi kira ranar kiyama, yana ce aina zalama wa a'awanahum, ina masu zalunci da masu taimakon su. Fama yabqi ahadun madlahum hibran, madda lahum hibran aw hibra lahum dawata aw bara lahum qalaman, fama fawqa zalika illa hadara ma'ahum. Fama yabqa ahadun mudda lahum hibran, babu wanda zai rage daga cikinsu wanda za a mika wa abin rubutu ko kuma wani tawada, au baralahum, an fahimta? Falamma fa qalaman, ko kuma wanda ya wato ainihin feke musu abin rubutun, ko feke wa azzalimi kai abin rubutu kana cikinsu, to kaji. Fama fauqaha, ko abin da ya sama da, ko wanda ya mika musu abin rubutu, ko wanda ya musu tawada, sakataren su kenan, duka da duk abin da ke sama da haka, illa hadara ma'ahum, face sai Allah ya tara su a waje ɗaya, har da wanda ya feke musu alƙalamin da suke rubutu. Ba shine ci hada direba ba? To wannan bai ma kai direba ba, shi bai feke alƙalami ne. Aw madda lahum hibran, ko mai mika musu abin rubutu. Fama yabqa ahadun madda lahum hibran, babu wanda zai rage wanda shi aikin shi shine mika musu abin rubutu a zalunci. Hibran lahum dawata, wanda a cikin wannan wato hibir din akwai wato ko kuma mai mika musu wato tawada, ko wanda ya feke musu wannan abin rubutun, to duka za a tashe su a inuwa ɗaya ne. To bare mai campaign, kaga mai campaign ma ya kwasu kaso mai yawa yi ko, tunda su ne za su fito su ce ayi kaza ko haka ne. Fa yajma'una fi tabutin min narin, Allah ya ce aka ce za a tara su a wani akwati na wuta. Fa yulqauna fi jahannama, sai a jefa su a jahannama. Wa ja'a rajulun khayatun ila Sufyan ath-Thawri. To ku ji wannan khayyat, wani mutum ne tela, ya zo wajen Sufyan ath-Thawri. To wani ya ce na ce hadda direba, mai laifin direba? To ga wani mutum shi tela ne, ya zo wajen Sufyan ath-Thawri, fa kala, ya ce ma Sufyan ath-Thawri, inni rajulun aqidu thiyab as-sultan, ni telan wani sarki ne, ina ɗinka mai wato ainihin kayan sawa.
Hal ana min a'awani zalama, shin ina cikin masu taimakon zalunci? Faqala Sufyanu Sauri, sai Sufyanu Sauri ya ce a'a, ai kai ba mai taimakon zalunci ba ne, bal anta min zalama, kai kana cikin ma'azzaliman. Ai ka wuce kai min mai taimakon zalunci, kana ma cikin su, min zalamati anfusihim, walakin me a awana zalama, ai shi azzali mai taimakon azzaliman ai shine man yabi aminkal ibra, shine mai siyar maka da allura da zaran, shine ai mai taimakon azzalimai, kai kuma mai ɗinka kai da azzalimin. In ji wa? In ji Sufyanu Sauri. Mai taimakon azzalimin shine wanda yake siyar da zaren dawa da allura, kai ko mai ɗinkawa kai azzalimi ne. To kaga har telan su an hadawa, an hada da shi. Tab, wannan lamari fa sai an tashi kiyama za ga aiki a wajen Allah. Amma wannan karatun da ake gaskiya wanda ba zai gane ba, saboda mai wanda ya ce ai neman abincin shi yake yi ko? Ca kana neman abincinka a ƙarƙashin wa? Azzalimi. To ai shi azzalimi ba a bashi wa kowace irin gudunmawa. Yanzu bari gaya muku wani abu. Inda a ce an so ƙasar nan ya gyaru ko da gaske, kuma an so shugabanni azzalimai su gyara halinsu, to wayan gari ake azari daga gare su, ma'ana an mashi nasiha ɗaya biyu ya ƙi ji ko? Yanzu misali kiraye-kirayen da muka yi ta wa shugaban ƙasa ya cirewa shugaban INEC, ya ji kiran? Amma saboda Allah yanzu sai kuma matar shi ta gayyace mu taro mu je? A'a, nan gaba ɗaya za ku zara kanku ne, ku nuna kwata-kwata ba kwa tare da shi. In ya ba da kuɗi a ce ba a so, in ya kira taro a ce ba a zuwa, a haɗa kai gaba ɗaya. To idan ya ga wannan, to da kanshi sai ya shawa jinin jikinsa, sai ya gane yanzu kun shirin ɗaukan wa mataki. Amma jiya nan muka gama kira maka ce kaza da aka yi ba daidai ba ne, kaza da aka yi ba daidai ba ne. Yanzu wasu malamai sun zari jiki sun tafi. Allah ba su watsa mana ba, su rushe duk maganganun da muka yi ba. Idan da ana tsoro, ana jin cewa duk bakin mu ɗaya game da yakan duk abin da aka mana rashin adalci, yanzu wancan malaman sun rusa shi ko ba su rusa shi ba? Suna ganin cewa yanzu ko mu ba mu musu aiki ba, wancan za su yi. To su su yi musu aiki, mu ko mu yi aiki a kansu. Ita ce ka'idar. Amma sai a zare, sai yasa ai kura ta san gidan mai babban sana. Ni ba wanda ya turo min gayyata saboda an san ba zan je ba. Wani ya taba zuwa ya same yake kira ni a waya ce akwai wani taro da za a yi da Atiku Abubakar. Malam, a ranan da za a yi taron ya kira ni. Sai ya kira ni ya ce to da ni a cikin taron za a yi zama da shi a ranan. Sai na ce mashi ba zan je ba. Sai ce saboda me? Na ce saboda ban da aikin yi. Saboda shi Atiku Abubakar din Annabi Muhammadu ne. Da zan bar duk abin da nake yanzu kawai saboda shi. Ba ma mutuntawa ba girmamawa a matsayina na mai karantar da addini. Lokaci guda kawai za a je ganin Atiku Abubakar. Dala ban wulaƙanta kaina ba. Na ce ba za ni ba. Kuma zuwan da ban yi ba kenan. Suka je suka yi taron su can, me suka samu, me suka samu, wallahu a'lam. Amma ni na san mutuncin kaina. Kuma na san kiman ilimin da Allah yawa ya bani. Ta ce ba za ni ba. Ba shi kenan ba? To amma me? Ce Atiku Abubakar zai ganka tafi cikin robar jiki da rawa kamar Annabi Muhammadu ne ya bayyana. A ai Sardauna ne kawai zai bayyana kawai gan shi haka jiki na ya rawa. Ce ai Sardauna muna jin labarin sa tun muna yara, ko ba haka ba? Amma wa mutanen da dukkaninsu kowanne idan ka yaye duk suturarsa za ka ga yana da kaso mai yawa wajen lalacewar Najeriya. Haka ne ko ba haka ba? Ai kamar abin da na gaya muku ne, na ce Najeriya yanzu ana neman wa mai sauƙi sauƙin zalunci ne, amma ba adali ba. Ga wasu can sun ware su kuma suna ce su ɗauko mana inyamuri. Wai ɗan arewa har ya lalace wanda wai shine zai zama vice nawa na inyamuri. To ba gama wannan mai ankon a jikin hula ya ci gaba ba?
Kai ba ga ankwa a hulan shi ba. Eh? Kai, ku haɗa kai, ba za ku haɗa kai ba. Kowanne yana neman shi ya samu matsayi. Ku ba za ku kalle da Najeriya ta lalace ba. Yanzu Najeriya mataki ake nawa ne ya samu mulki, kowa ne kaza, ko matakin yadda za mu ceto yankin arewa mu daga halaka ne. Ai yanzu an inda kuna da hankali ko 'yan siyasan arewa, ya kamata ku gane cewa arewacin Najeriya ya kai matakin da yanzu ya wuce wani ya dinga tunanin shi yake so ya samu mulki. Magana na ake ya za mu haɗa kai mu ɗora mutum ɗaya a ceci yankin. Domin arewacin Najeriya ba ita ce arewacin Najeriya da muka santa shekara 20 da ya wuce ba. Wannan yana wannan jam'iyyar, wannan yana wannan jam'iyyar. Ƙarya kuke, ba kuna kishin arewacin Najeriya ba ne. Kowannen ku yana neman dama ne. Ko muna fata Allah ya rusa mana ku gaba ɗaya, ka mana masu adalci. Duk wanda baya ba manufar shi ci gaban arewa da al'umman arewacin Najeriya ba, shi manufar shi ko ya samu mulki, Allah kar ya baka nasara har yau mu taqumu sa'a. Kuma Allah shi mai iko ne ya canza ku ya kawo su. Ku zama yan kallo kamar yadda wasu suka zama yan kallo a yau. Da ai su ne jiya, yau kuma ba su ba ne. Kun zama mutanen banza, ba abin da ya dame ku da makoman yankinku. Yankinku kullum yana ƙara lalacewa, kuna can kuna lissafin siyasa. Ba za ku iya dunkulewa waje ɗaya ba ku ji cewa a'a, ko dai mutumin nan zai wuce, sai kun yarjejeniya da shi kan cewa sai kun ga an gyara kaza da kaza. Dukkanin ku baya wanda ya wannan a cikin ku. Ko kuwa ku nemi mutum ɗaya da za a je a kara domin ya karɓi mulki ya gyara yankin, ko da mulkin zai ƙara koma hannun kudancin Najeriya. Yanzu mutumin na a shekara ɗaya ka duba ci gaban da ya kawo yansu da irin abubuwan da ya mayar, wanda dole mu zama bayansu a can. Amma namu shekara 8 ya yi, har yau ka nuna abu ƙwaya ɗaya da arewacin Najeriya ta cika ba, sai dai ka fara wa'in wa'in. Yanzu ɗan abin da shi kan shi marigayi tsohon shugaban ƙasa ya samar muku a arewacin Najeriya na titin, me yake ce me, jirgin ƙasa, yanzu wasu daga cikin lalatattu ɓata gari sun je suna ciccire karafunan suna siyarwa. Abin da aka yi muku, ka duba yadda yankin ya lalace. Ku ne kuke producing ɗin abinci, ku noma shinkafa ku fitar a siya, kun fi ƙarfin a baku shinkafa. Yanzu lalacewar yankin kuna kallo, da shinkafa yanzu ake mana campaign. This is big slap on our face. A ce wai ɗan kudu ne zai zo da shinkafa ya tara malamai, ya tara mawaka, wanda ta tsane ku, ta tsani addinin ku, ta tsani yankin ku ƙiri-ƙiri. Allah ya kiyaye. In za a gyara awa a gyara. To sai yake cewa, to idan muka duba anan, wa qad ruwiya anin nabi annahu qala, annabi an ruwaito daga annabi cewa awwalu man yadkhulu an-nar yawm al-qiyamah as-sawatun. Duk da hadisin bai inganta ba, amma dai an ce farkon wanda za su fara shiga wuta cikin azzalamai su ne masu dukan mutane da madoki, allazina yakuna ma'ahum al-aswat yadribuna biha an-nasu bayna yaday zalama, wanda suke dukan talakawa saboda kawai manyan shugabanni azzalamai. Kuna hanya a dake ka, a ce matsa, mutane aka a zo a hankaɗa motarka saboda kawai gwamna zai wuce ko shugaban kasa ko chief of army staff ko kuma ministan tsaro. Ibn Umar ya ce ƙalal jalawiza wa shir kilabun nar yawmal qiyama. Aljalawiza da ashir, wato wa'annan kamar 'yan sanda kenan, wa'annan dogarai da sauransu, su ne karnukan wuta a ranar kiyama. Aljawawiza a awanu zalama, su ne masu taimakon azzalamai. Wa qad ruwiya anna nabiy sallallahu alaihi wasallam auha ila Musa alaihi salam. An ruwaito daga annabi cewa, an ruwaito daga Allah cewa Allah ya yi wahayi ga Annabi Musa anna marra bani Isra'il Allah ya tulu min zikiri. Marra bani Isra'il, ya wuce bani Isra'il shi Annabi Musa, cewa Allah ya tulu min zikiri fa inni azkuru man zakarani. Babu wanda zai ambace ni face ni ina ambatan wanda ya ambace ni ne. Wa anna dhikri iyyahum an Al'anahum wa fi riwayatin. To shi ko su kuma wa'innan azzaliman, ambaton da Allah zai musu shine tsine musu. Fa inni azkuru man zakarani minhum bil la'ana. Duk wanda ya ambace ni cikin azzalimai, to ni kuma zan ambace shi ta hanyar tsine masa. Har ambato Allah baya so sai masa. Saboda me? Azzalimai ne, Allah ya yanke shawaran kai su wuta. Waja annabi sallallahu alaihi wasallam qal, ya zo daga annabi, annabi ya ce la yaqifu ahadukum fi mawqifin yudrabu fihi rajulun mazlum. Kar ku yadda ku tsaya wajen da ake dukan wanda aka zalunta. Fa innal la'anata tanzilu ala man hadara zalikal makan. Domin tsinuwa tana fadawa wa gurin da wanda ya halarci wannan guri. Almakani idza lam yadfa'u anhu. Idan har ba su hana zaluncin ba, idan ka je wajen baka hana zalunci ba, to tsinuwan Allah tana iya faɗuwa gurin da ake zalunci, sai kai mata shafe ka. To kaga ba ruwanka da irin wannan gurare kenan. Wa ruya anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, an ruwaito daga annabi, annabi ya ce ata rajulun fi qabrihi faqila lahu, an zo kan kabarin wani mutum, sai aka ce masa, wato su waye suka zo? Mala'iku kenan. Suka ce inna daribuka mi'ata darba, za mu maka bulala 100. Falam yazal yatashaffa ilaihim, bai gushe ba yana neman a sassauta masa, hatta saru ila darbatin wahida, har sai da suka mai da bulala 100 ya koma bulala ɗaya. To wannan ɗayan da aka yi masa, fadarabuhu, sai suka bige shi da wannan bulala. Faltahaba qabru alaihi naran, sai wutan, sai kabarin ta kama da wuta, duka da ya kawai. Fakala, sai ce lam lima darabtumuni, sai ce me yasa kuka dake ni hazihi daraba, irin wannan duka? Faqalu, sai mala'ikun suka ce masa innaka sallaita salatan bighairi tuhurin, laifinka na farko kayi sallah babu tsarki. Kaga yin sallah babu tsarki babban laifi ne. Wa marartu bi rajulin, wa mararta bi rajulin, ka wuce wani mutum mazlumin, kaga ana zaluncansa, falam tansurhu, amma ka ƙi ka taimake shi ka hana zaluncin. Wannan shine laifinka na biyu. Kaga ka kalla ana zalunci ma kai kunna uwar shegu, yana sawa me? Yana sawa Allah ya maka azaba a lahira. Yasa kaga irin wa'annan abubuwan da muka mai da shi ya zama normal, to shi yasa abin ke ci gaba. Yanzu irin ɗabi'un da 'yan ta'adda ke ɗauka yanzu, su ringa da kama mutane suna musu bidiyo kullum, za ga ai abin ƙaruwa yake. Amma da a ce ɗaya ya faru, sai kuka ɗauki mataki ta fuskan nuna adawa ga gwamnati, sai ta yi abin da ya dace. Ku je ku duba kudancin Najeriya, abin da suke yi kenan. Duk wanda aka zalunta sai kaga abin da za su yi. Amma mu fa, sai kaga abin da yake trending ma daban, abin da yake trending daban, abin da ya faru da mu kuma daban. Yanzu wayannan mutanen su ne za a yi gwagwarmaya a ceto Najeriya, irin wayannan mutanen da muke da su a arewacin Najeriya. Shi yasa duk wani dan gwagwarmaya tausayin shi nake yi. Ya cancanta a yi gwagwarmaya, amma fa har yanzu lokacin gwagwarmaya bai yi ba a Najeriya. Yes, bai yi ba. Ka gane? Bai yi ba. Sai dai muna fata Allah ya kawo lokacin. Amma har yanzu lokacin gwagwarmaya bai yi wa ba, bai yi ba. Sai lokacin da mutane suka san ciwon kansu, sai lokacin mutane suka fahimci right ɗinsu, a lokacin ne za a fara gwagwarmaya. Amma mafi yawancin mu ma mun ma san right ɗinmu. Yanzu wani ka je ka tambaye shi dan majalisar da ke yankinsa ya maka jawabi, wani irin haƙƙi yake da shi akan dan majalisar ya masa. Wannan a ce aikin dan majalisa ne, wannan kuma aikin gwamna ne. Bai sani ba, bai sani ba. Bare ya tunanin cewa yanzu dan majalisar bai cika mishi haƙƙinsa ba, zaɓe mai zuwa ba zai wa ba, ba zai zaɓe shi ba. Yanzu muna ganin wani dan majalisa a Maiduguri ya fashe da kuka wai da Allah jama'a su sake zaɓen shi. Ya ce yanzu an kai wannan matakin a Najeriya? Allah ya kiyaye. To saboda haka kaga da za mu tsayu yanzu, aikin banza za ga ana ta magana akai. Eh? Amma abin da ya shafe al'amarinmu na makomanmu, za ga idan mun magana sau ɗaya kai ba za mu sake yi ba. Yanzu irin abubuwan da ke trending kan wata yarinya da aka ce bidiyon ta ya fita, kowa za ga magana ake. Ni malam har na gaji da ganin rubuce-rubuce mutane a kansa, har na gaji.
In na shiga TikTok sai na ga rubuce rubuce, sai mutane suna maganansa. In na shiga Facebook maganan ake, YouTube maganan ake. Ni na rasa inda zan sa kaina, ko ina magana ake. Yanzu wannan abin gimarsa ya kai mai da hankali a kaisa. Dan Allah, yanzu mai nawa muke siyan mai? Yau na siya mai 1370. Yau haka na siya mai. Ni yau haka na siya mai. Yanzu fa man ya karu, wani bai san ma ya karu ba. Eh, to ka gani yanzu inda a ce cece kucen nan da muke game da a ce karuwan man nan ne, da ba yanzu an fara tunanin wani irin mataki kamata a ɗauka ba. To shi dan Najeriya ya saba da wahala, shi tashin kiyama ko yake jira. Allah, tashin kiyama ko yake jira dan Najeriya ba. Duk wata wahala yana iya shanye ta. Sai za ka yi da kake magana, kai ka nemi fita wajen Allah. Amma in kana sawa a ranka sai Najeriya ta gyara, za ka iya mutuwa da bakin ciki. Zuciyarka za ta iya bugawa ka fada ka mutu. Yasa abin da ya kashe yara duwa kenan. Har Buhari ma abin da ya kashe shi kenan. Bakin cikin ƙasar nan yadda take ciki. In dai kana kishin ƙasar nan, to ka kama sassauta. Saboda su 'yan ƙasan ba su san ma ina inda kansu yake musu ciwo ba. Trending abubuwa shirme, update ya fita, business ma suke da abin. Dala ina zan samu bidiyon? Turo min in baka 2,000. Haka ake business da shi. Aka shafi bayan shafi. Abubuwan ya zama kawai inda ka san ba mu da wata matsala a arewa. Inda ka san komai ya gyaru. Yanzu wannan ne zan yi gwagwarmaya a kansu. Eh? Ai iyakan yadda kake jin karatun nan, iya nan za mu tsaya. Amma ba wani matsawa gaba. Ko kuwa? Ran da su mutanen suka fahimci ya kamata a yi gwagwarmayan, sai mu shiga gaba. Amma yanzu fa, a yadda kake jin karatun nan, ai ba din karatun ma ya zo ba, shiru zaka ji min yayi. Ai karatun muna wuce babin nan, zaka ga kuma mun shiga wani babin. Zaka ji an daina wannan magana. Ai yanzu maganan ma da kake ji muna yi game da matsalar shugabanni da azzalaman, karatu ne ya biyo ta wajen. Ana wuce karatun zaka ji tsit, kowanne ya ci uban shi, kowa ya ci uban shi. Tunda ba mu da hankali, Allah ya kiyaye. Da haka warwiya an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qal, wato shine wannan kenan. Fa haza halu man lam yansur al mazlum ma al qudra ala nasrihi. Shi yanzu halin wanda bai taimaki wanda aka zalunta ba ne tare da yana da ikon taimakon, fa kaifa halu zalim? To yaya halin wanda aka zalunta, wanda yake za a zalimin kenan, wanda ya ga ana zalunci bai taimaki wanda ake zalunta ba, ya bari aka zalunce shi, yanzu halin shi kenan a lahira. Ina kuma mai zalunci, ina makomansa? Wa qad sabata fi sahihaini an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ya tabbata cikin sahihin hadisi manzo Allah ya ce: unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka azzalimi mai zalunci ta hanyar hana shi zalunci, sannan ka taimaki dan uwanka wanda aka zalunta ka kwato mishi wa haƙƙinsa. To yanzu muna endorsing din wa'annan mutanen, yaushe za su daina zalunci? Yanzu mutum sai je sato biliyoyin kuɗi fa. A Najeriya ne mutum zai saci biliyoyin kuɗi, ya yi abubuwa na rashin mutunci, kawai sallah na zuwa in ya sai ragunan layya guda guda 100 ya raba, sai mu bashi aljanna. A Najeriya ne ake wannan. Mutum sai ya je saci kuɗaɗen da hankalinka ba zai taɓa kamawa ba ma, ya zo ya gina masallaci na miliyan 3, shi ma nan mu bashi aljanna. Wace mashi ai duk duniya ai shi gina masallaci kaza. Wannan fa kakai lissafin mawaka ma masu musu waƙa, ai shi wanda yake musu waƙa shi ba mai taimakon azzalimi ba ne, shi azzalimi ne. Ba ku fahimta ba? Wanda ke sauraron wakansu shi ma azzalimi ne. Idan wani mutum yayi waƙa wa azzalimi, na rantse da Allah ka saurari wakan, to laifi biyu ne da kai. Laifi na farko, laifin jin wakan ma tukuna, dan haramun ne. Laifi na biyu, ka taimakawa azzalimi saboda an masa waƙa ka ji daɗi, ka rausaya, ka ɗan kaɗa kai, ka ɗan jefa a wayanka. Ko ba haka ba ne? To idan aka wayi gari, idan duk ba ku ba su gudunmawa ba, za su yi?
Ba za su yi ba. Amma idan ya saki waƙa yau, to kuna cewa ana zaluntan ku, ana waye, yau ku ne masu wa hawan wayannan waƙoƙin a TikTok, ku ne masu sharing, ku ne masu zuwa a tura muku a waya. Eh, su kudu an musu abubuwan ci gaba, an mai da NNPC can, an mai da kaza can, CBN can, waye, ku kuma an baku da kidan rara, kuna ta kada kai kuna haka. Shikenan ai domin ai nan ana mai sauƙi ne ai. Ai da an zo an ce me aka wa arewa, sai mu ce wannan an ba mu da kidan rara, wannan kamar an samu ci gaba. Su kuma a wannan, saboda mu abin da muke buƙata, ai wani abin da ya ce muke ce, malam, yasa zaka damu dan matan shugaban kasa ta kawo shinkafa? Can kudu an raba kekuna, an raba musu jari na kudade, an yi kaza. Ya ce ta ai kowane da abin da yake buƙata, su abin da suke buƙata kenan, mu kuma shinkafa muke buƙata. Haka ya faɗa, kuma na ce wallahi kai gaskiya. Eh, shinkafa muke buƙata da waƙoƙin rara. Ba ita bace? Da wanda ya ji wakan, da wanda ya share duka, da wanda ya yi downloading duka suna cikin waɗanda Allah ya ce wala tarkanu ila allazina zalamu. Wala duk sai sun ji wuta, duka za a tara su a wuta. Wani ya ce sannan mai raba wuta da aljanna? Ni ba ni na raba ba, Allah ya raba kayan shi. In ko ba za ka gane ba, to za a gane ran da ka mutu, ko ba haka ba? Malam, in ba ɗan Najeriya ba, ka gaya min wani ɗan iska number one a duniya. Yanzu haka fa na ga wani fa an nuno bidiyon shi a makabarta fara jana'iza. Shi ya gaji da zama kawai, shi sai ya shiga makarar ya kwanta yana jira a gaba addu'a. Wani ya turo mun da ce, kai kana mamaki ne? Na ce ai dan Najeriya kiyama ko yake jira tayar. Allah a cikin makara ya kwanta a gefe, ya ga ana addu'a ba gaba da wuri ba, ya shiga makara ya kwanta yana jira a gaba ya tashi a wuce. Dan ce ai shi dan Najeriya ba bala'i da bai gani ba, tashi kiyama ko yake jira. Dan ce ai bai babaki ba, yanayin da ƙasa take ciki ne har ta sa zuciya ta bushe bala. Allah ya sa mu dace. To sai yake cewa, to idan muka duba a nan, sai yake cewa wa mimma hukiya an qala ba'dul arifin, wani sashe na masana suka ce ra'aitu fil manami rajulun mimman yakdumu zalama, na yi mafarki na ga wani mutumin da yake taimakon azzalimai wal masakin da kuma wal makasina ba'da mautihi, wal makasina ba'da mautihi bi muddatin fi halatin kabiha. Ya ga wannan da yake taimakon azzalimai a cikin wani yanayi mai tsanani bayan ya mutu. Fa qultu lahu, sai na ce mishi ma haluka, wani me ya same ka ne bayan ka mutu? Qala, sai ya ce sharru halin, ina cikin mafi munin yanayi. Fa qultu, sai na ce mishi ila aina sirta, to ina makomanka a lahira? Qala, sai ce ila azabillah, an kai ni zuwa ga azabar Allah ne. Qultu, sai na ce fa ma halu zalama indahu, ya hukuncin wa'inda suka yi zalunci a wajen Allah, ka hadu da su? Qala, sai ce sharru halin, wa'inda suka yi zalunci suna cikin mafi sharrin hali. Amma sami'ta qaulallahi azza wa jalla, shin ba ku ji maganar da Allah ya ce ba? Wa sayalamu allazina zalamu, wa sayalamu allazina zalamu ayyamun qalbin yanqalibun. Da sannu wa'inda suka yi zalunci za su gane ina ne za a rutsa, wato yaya lamarin zai kaya, ta ina ne za a mayar da su, ma'ana makoman ina za a aje su, da sannu za su gane wannan bayan sun mutu. Wa mimma kuke ba'du qala ba'duhum ra'aytu rajulan maqtu'a al-yadi min al-katfi. Daga cikin abin da ake hakaitowa na zalunci masu zalunci, ya ce na zo wucewa sai na ga wani mutum, na ga hannun shi ya datse har zuwa nan kafadarsa. Wa huwa yunadi, yana kira yana cewa man ra'ani, yana cewa duk wanda ya ido biyu da ni fala yazlimanna ahadan, kare ya dai zalunci kowa, duk wanda ya ga halin nake ciki kare ya zalunci kowa. Fataqaddamtu ilaihi, ya ce sai na matsa na same shi domin in tambayi labarinsa. Fa qultu lahu, sai nace mishi ya akhi ma qissatuka, sai ya ce dan uwa, wai me ya same ka ne kana cewa duk wanda ya ganka kar ya zalunci kowa? Qala, sai ya ce min ya akhi qissatun ajiba, sai ya ce dan uwana, wannan labarin da zan baka sai ya baka mamaki. Wa zalika anni kuntu min a'wani zalama, Daga cikin ɗabi'una ina taimakon masu zalunci ne. Fara'aitu yawman sayyadan, sai na ga wani mutum wata rana talaka ne yana su, kun san su ai, su na kifi ko, yana kama, yana farautan kifi. Wa qad istada samakatan kabira, wata rana sai na zo wuciya na ga ya kama wani dan kareren kifi kato, kaga ya samu arziki mai yawa ko. Da na ga wannan kifi kuwa fa'ajabatni, kifin sai ya burge ni. Faji'tu ilaihi, sai na je na same shi. Fa qultu, sai na ce mishi, i'tini hazihi samaka. Yace kai mafarauci, ba ni wannan kifin mana. Fa kala, ya ce la u'tikaha, sai ce wallahi ba zan baka ba. Ana akhidhun bi thamaniha qutan li iyali, zan siyar da kifin ne don in samu kuɗin ciyar da iyalina. Sai gaya masa haka. Yace yana faɗa ma haka sai na fusata. Fadarabtuhu, sai na buge shi. Kaga da haƙƙinsa fa, haƙƙinsa ne fa, amma ya ce sai na buge shi. Wa akastu minhu qaharan, na danne shi, na ƙwace kifin. Bayan na gama dukansa na kwashe kifin na wuce. Wa madaitu, na kama hanya na yi tafiya ta biha, da wannan kifi. Kala, sai ya ce fa bainama ana amshi biha, ina cikin tafiya da wannan kifi a hannuna, hamiluha, ina ɗauke da ita, izgaddat ala ibhami, sai aka yi rashin sa a hannuna sai ya taba wajajen haƙoran kifayen kifin, kawai sai ta gantsara man cizo. Gaddat udda, wato addat ala ibhami, sai ta gantsara man cizo, addatan qawiyya, cizo mai ƙarfi. To kaga sai ta min rauni a hannu, tana min rauni a ɗan yatsa na. Falamma ji'tu biha, wannan dan babban yatsa ita ce ibham, a nan ta cije shi. Falamma ji'tu biha ila baiti, yayin da naje da wannan kifi gida, wa alqaituha min yadi, sai na jefar da kifin a ƙasa haka daga hannuna. Darabat ala ibhami wa alamatni, sai ga wannan guri yana ta min raɗaɗi, alaman shadida, raɗaɗi mai tsanani, hatta lam anim, har sai da na kasa bacci, min shiddatil waja'i, saboda tsananin wato ainihin raɗaɗi da hannuna yake min, wal alam, da kuma wato ainihin raɗaɗi. Waramat yadi, sai hannuna ya fara rubewa, sai hannun ya fara zagonyewa. An fahimta wannan ɗan yatsan kenan. Falamma asbahatu, da na wayi gari, a taitu tabib, sai na je wajen wani mai magani. Wa shakautu ilai, sai na wato ainihin koka masa game da ciwon hannuna, al'alam, game da wannan radadi da ke ji. Fa qala hazihi bad'ul akala, sai likitan ya ce min wannan dai ya fara ci kenan. To tunda nan ne dan fara ci, aqba'uha, sai mai yanke daidai wajen. Kaga kamar mai ciwon ya ke cewa diabetes ko, sai ce a yanke, in baka a yanke daidai wajen ba, yatsan ba, to zai ci gaba da cin jikinka. Wa illa taqba'u yaduka, in ba haka ba hannunka gaba ɗaya zaka rasa. A yanke yatsan. Fa qudiat, sai aka yanke ibhami, wannan yatsattawa. Summa, sai ce summa darabat ala yadi falam atliq an-nawm, sai bayan an yanke wannan yatsan, sai wannan guri ya ci gaba da haurawa. Ban iya yin bacci ba, walal qarara, ko wani natsuwa, min shiddatil alami, saboda tsananin wato ainihin ciwo. Faƙila li, sai aka ce mai iqda kaffaka, to ka yanke wato nan datsan hannunka, wato tafin hannunka, idan ka yanke to za a samu sauƙi. Faqada'atu, sai na yanke. Wanta sharal alamu, sai wannan raɗaɗi ya ci gaba da hauhawa, ila as-sa'id, ya dinga hawa nan saman hannuna. Wa alamani alaman shadidan, zafin ma yafi na da. Walam atliq al-qarar, ban samu natsuwa ba. Wa ja'altu astaghisu min shiddatil alam, sai ya zama ina kururuwa ina neman doki saboda tsananin zafi. Fakila li, sai aka ce min iqda ila al-mirfaq, ka yanke hannunka zuwa nan, idan ka yanke ta to zaka samu sauƙi. Faqata'tu, aka yanke har zuwa nan, ai ba abin da ya canza. Fantashara al-alam, wannan ciwo ya ci gaba da hawa ila al-adud, har ya zo nan, wato ainihin wa darabat alal addi ashaddu min al-alam al-awwal, na dinga jin zafi fiye da na baya. Faqila iqta yadaka min katfika, aka ce wato ka yanke hannunka daga nan sama. Kaga ya zo nan kenan, sai aka ce ya ƙara sheta. Wa illa sara ila jasadika kulluhu, Ila jasadika kullihi. In ba haka ba, to wannan zafin zai mamaye dukkan jikinka. Shikenan sai ya sake ɗaukan shawara, ya ce fa kaɗa to hana yanke hannun nawa, sai ya zama gundulmi ya rage nan kenan ko? Ina yankewa, da na yanke hannun, fa qala li ba'dun nas ma sababul alam. Har yanzu dai bai daina zafi ba. Sai mutane suka tambaye ni, ma sababu alamuk, menene dalilin da yasa ka samu wannan raunin? To kaga zai ba da labari. Fa zakartu qissatal samaka, sai na ba su labarin wannan kifi. Fa qala li, sai ce min, law kunta raja'ata fi awwali ma asabaka alam, ma asabaka alam, da a ce da ka ji da ka samu wannan ciwo tun farko, da ka koma zuwa ga wannan ila sahibi samaka, da ka koma zuwa ga wannan da ka cuce shi, to da ma ba a kai wannan matakin ba. Wastahalalta minhu, ka nemi yafiyansa, wa ardaitahu, ka nemi amincewansa, lama qudi'at min a'daika, ko lama qada'at qudi'at min a'daika, da ba a yanke wa'innan gaban naka ba. Sai ya ce to udwan, da ba a yanke ko gaba ɗaya jikinka ba, da ka samu lafiya. Fadhhab, sai aka ce to yanzu ka tafi. Fadhhab al'ani ilaihi, tafi wajen wannan mutumi da ka zalunce shi. Wa talib ridahu, ka je ka nemi yafiyansa, qabla an yasila al'alami ila badnika, kafin wannan zafin ya mamaye jikinka. Haka ko in zafi ya mamaye jikinka, ai sai dai ya mutu kenan ko? Qala, sai ya ce falam azal atlubuhu fil baladi, sai na shiga gari ina ta neman shi, tunda ban san gidan shi ba, ina ta cigiyansa, hatta wajadtuhu, Allah ya taimake ni sai na gan shi. Wa waqa'atu ala rajlaihi, ina ganin shi kawai sai na faɗi na rusuna wajen kafafuwansa, na yi kneel down a gabansa. Uqabbiluha, ina ta sumbantan kafansa, ba dole ba. Wa abiki, ina kuka. Wa qultu lahu, sai na ce ma wannan mai kamun kifi, ya sayyadi. Kaga dole a ce da miji iyawa baba. Sa'altuka billah, ina roƙonka saboda Allah, illa afauta anni, in baka yafe min ba. Faqala li illa ina as'aluka billahi illa afauta anni. Faqala li wa ma anta qulta qultu. Sai ce dan ina roƙonka saboda Allah ka yafe min, in baka yafe min ba zan shiga bala'i. Shi mai kamun kifin ma ya manta. Sai ce kai kuma daga ina? Ai ban san ka ba. Wallahi ya manta. Shi kuma wa ma kana rabbuka wa nasiya, shi kuma Allah bai manta ba. Sai ce to kai kuma daga ina, kai waye? Sai ce ana allazi akastu minka samaka gadaban a gasban, ba ni ne na ƙwace wannan kifin naka rana da ka kama ba. Wa zakartu ma jara, sai na tuna mishi abin da ya faru. Wa ra'aituhu wa ra'aitahu yadai, sai na nuna mishi abin da ya samu hannuna. Fa baka hina ra'aha, shi ma sai ya taya ni kuka, shi ma sai da ya taya ni kuka saboda tausayi. Sun makala, sai ya ce ya akhi qad ahlaltuka minha, ya ce bawan Allah ka je na yafe maka. Lamma qad ra'aitahu bika min hazal bala, lima qad ra'aitahu bika min hazal bala, saboda abin da na gani na bala'in da ka shiga. Bal qultu, ya ce ya sayyidi, ai ya zama sayyidi yanzu. Yace mace mishi ya kai sayyidi, billahi hal kunta qad da auta alayya, ina so ku ji wannan gabar da kyau. Sai ce ina so in roke ka dan Allah in tambaye ka, bayan ka yafe min ina so ka bani labari, shin addu'a ka mun ne? Wace addu'a ka mun har wannan bala'in ya same ni? Lamma akhastuha, yayin da na ƙwace maka kifinka. Kala, sai ce na'am. Sai ce tabbas na ma mummunan addu'a. To idan muka karanta addu'a nan za mu yi wa zalamai wannan addu'a. Yayi ko? Ko bai ba? Za ku ce amin? Amma fa duk wanda ya sai yana zalunci ya fita daga masallacin nan. Ko ba haka ba? Dai idan addu'an ta tashi Allah ya amshe ta, in ta hada da kai to ba ruwana. Ku ɗauka shugabanni ne kaɗai azzalimai? Ai ba su ba ne kaɗai azzalimai. Kai dai Allah ya yafe mana. Eh. Sai ce wallahi na yi maka addu'a. Ai lokacin da ka ƙwace min kifin nan na ji takaici. Sai na kasa haƙuri ni ko na haɗa ka da Allah. Sai ce to ga min addu'an da kai. Sai ce to ga addu'an nan. Sai na ce Allahumma Inna haza taqwa alayya bi quwwatihi, taqawwa alayya bi quwwatihi, inna haza taqawwa alayya bi quwwatihi ala du'fi ala ma razaqtani zulman. Sai ce fa'arini, fa'arini qudratuka fihi. Kaji addu'an da yayi. To me ya faɗa a cikin addu'an? Ya ce Allahumma, ya Allah, inna haza taqawwa alayya, wannan mutumin azzalimi ya nuna iko da ƙarfi a kaina, tunda ai danne shi ya ƙwace kifin ko, bi quwwatihi, da ƙarfinsa ya nuna ya fi ni ƙarfi, ala du'ufi, saboda ni mai rauni ne, alama razaqta ne, a cikin abin da kai Allah ka bani na arziki, zulman, saboda zalunci ko saboda zalunci. To fa'arini, ya Ubangiji, ina so ka nuna min kudratuka, fa'arini kudratuka, fa'arini kudrataka, ka nuna min ikonka fihi, akan wannan azzalimin. Allah ya nuna iko a kaina, ka nuna min ikonka a kansa. Wannan ita ce addu'an da ya masa kuma ya rabu da shi. To ka duba fa, da yin addu'an da fada bala'in ya fada mashi, ko gida fa bai kai ba, ko gida bai kai ba, wannan addu'an ta yi tasiri wa akan wannan azzalimin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Allah ka tsare mu daga zalunci. Yace yana yin wannan addu'a, faƙultu, sai shi wannan azzalimi sai ce ya sayyadi, ya kai shugabana, qad araka Allahu qudratahu fiya wa ana ta'ibun ila Allah. To lalle ko Allah ya nuna maka ikon sa a kaina. Daga yau na tuba ga Allah, amma kuntu alaihi min khidmati zalama, da gangane da taimakon azzalimai da nake yau ba na ba azzalimai. Wala utu aqifu lahum ala babin, kuma ba zan sake tsayawa a ƙofar su ba. Wala akuna min a'wanihim, kuma ba zan taimake su ba. Ma dumta hayyan, muddan ina raye, ma dumtu hayyan, muddan ina raye, insha Allahu wa billahi tawfiq, in Allah ya so, kuma dacewa yana hannun Allah ne. To mun ji addu'an ko? Mu yi ta ga azzaluman Najeriya? Mu yi ta wa bandit? A yi ta? To kowa ya ce amin. Ya Ubangiji, ya Ubangiji, azzaluman Najeriya sun nuna iko da ƙarfi a kan mu masu rauni 'yan Najeriya. Ya Ubangiji, ka nuna ikonka da ƙuduranka a kansu 2027. Yayi? Na yi zafi ko ban yi zafi ba? Wallahi ban yi zafi ba. Wannan addu'a ne na yi, kuma ban kira sunan kowa ba, kuma duk wanda ya tsargu da shi nake. Ya Ubangiji, duk wanda ke zaluntan bayan Allah a Najeriya, duk wani gwamna da ya yi watsi da harkokin tsaro da kulawa ga al'ummansa, kuma suna kan mulki suna kula da iyalansu, ya Allah, sun nuna ƙarfi da iko a kanmu mu masu rauni. Ya Ubangiji, ka nuna ikonka da ƙarfinka a kansu, ya Ubangiji, kafin 2027. Allah ka amsa mana, ya hayyu ya qayyum. Allah ka nuna ikonka da ƙarfinka a kansu. Sun nuna ba za mu iya ba, Allah za ka iya. Sun nuna ba mu da ƙarfin bugawa da su, Allah kana da ƙarfin bugawa da su. Ubangiji, duk wanda ya hana ɗan Najeriya zama lafiya, ya hana mutane aminci, ya hana su wucewa, ya hana su ci, ya hana su sha, ya hana su kwanciyar hankali, ya Ubangiji, ka ƙwace duk wani iko gare shi kafin 2027. Ya Allah, ka nuna musu baƙin ciki tun daga nan duniya har kabarinsu. Wanda yake da shirin tuba, Allah ka bashi taban tuba kafin lokacin. Wanda bai tuba ba, Allah muna roƙonka, yadda ka ɗauki mataki kan wannan mutumi da ya yi zalunci, kuma da dalilin wannan addu'a, kai ko mu faɗa da Larabci ne, ka san da Larabci ta fi shiga. Allahumma inna hadha zalama taqawwa alaina biquwwatihim, Allahumma arina qudrataka fihim ya rabbal alamin. Allah ka nuna mana ikonka akan su, ya rabbal alamin. Anan za mu tsaya insha Allah ta'ala, sai mu tashi akan karatu na gaba.